Abin da nake buƙata kawai, duk inda yake a nemo shi a da niyyar zama aure kawai. Saboda ban son rabuwa da shi.
Kina son mijinki?
Eh, sannan abin da ya sama ni damu ko a gidanmu ban da natsuwa.
Ba ki da?
Natsuwa haka.
To me matsalar da take faruwa a gidanku ta rashin natsuwa?
Saboda ba gidanmu nake kwana ba, wani gida nake kwana.
To me yasa kike kwana wani gida ga gidanku?
Saboda gidanmu ɗaki guda ne, kuma sannan ba daidai ba ne in kwanta.
Mahaifiyanki na nan?
Ban da mahaifiya, mahaifiyata ta rasu.
Ta rasu.
Ƙungiyar kare haƙƙi na ɗan adam Human Rights.
A mi a cikakken sunanki?
Sunana Maryam Abdullahi.
Daga ina?
Daga nan Yanga Gada.
A shekarunki nawa?
Shekara ta 18.
A ga ki a ofishin kare haƙƙin ɗan adam, ƙungiya mai zaman kanta ta ƙasa reshen jihar Zamfara. A me ke tafe da ke?
Abin da ke tafe da ni, aure an min wanda kawai ba da son raina ba, kawai don umarnin uwayena ne, sai wata matsala ta faru.
Kamar ta me?
Kamar ta abu nan shi da yake auren bai daɗe ba, iyaka ma an daɗe wata guda ya yi tafiya bayan sallah babbar ga. To ba ci ba sha, kuma bai bani abinci, mahaifiyata kuma ta ko ture ba ya yi, mahaifiyata sai ta kawo ni gidanmu. Bayan ta kawo ni gidanmu shine ta babu aike babu abun nan, shine na kawo abun nan ƙorafi na a duba mini.
So amma ko da an kai auren kina son shi ne koko da?
Ba ni so ne kawai ne don dai an yi auren kuma da umarnin uwayena, saboda duk abin da sun ka ce ni shi ni kai, kawai sai ni yadda na aure shi kuma sai ni so shi don Allah. Amma daga baya yaudara ta ya cuce ni ya tafi ya bar ni.
To a ina, daga ina yaudarar ta fito, daga wurin shi koko a daga wajen mahaifiyar shi? Na ji kamar ke ce mahaifiyar shi.
Gaskiya cikin daga ciki gaskiya in dan ta gaskiya bai da matsala, daga wurin mahaifiyar matsalar ka faru.
To wace matsala ce kika gani a wurin mahaifiyar tashi?
To wallahi ba zan gano ba saboda lamarin ta sai Allah, haka ɓoye-ɓoye kuma tana yawaita ƙarya.
Tana?
Yawaita ƙarya.
A to shi yanzu mijin ina yake?
Yana Abuja dai, ya ce min ya yi tafiya. Ita kuma mama sai tana mutuwa ta wuce. Da da niyyar ta wuce da ni Kano ta je da ni, to ba ta je da ni ba kuma ta bar ni gidanmu.
A to lokacin da tun sanda ya tafi zuwa yanzu kuna magana da shi koko da?
Aƙalla so uku ko so biyar ɗai zai za mu yi waya da shi. Ko shi wayar sai in an ta samu ne ana bincike haka, sannan in ya ga dama ya kira.
A to lokacin da ita mahaifiyar, lokacin da ya baki wajen mahaifiyar, akwai wani tsangwama ko kuma cin zarafi da kike fuskanta?
Akwai tsangwama ƙwarai da wani cin zarafi don ta kwashe mini gaba ɗaya lefen da ta yi an ka yi mana. Komi ba ta raga min ba, daga cikin kayan lefe na kala uku ɗaya an ka bar mini, sai takin takalmi kala uku, sai jikka ƙwara biyu, su ɗaya an ka bar mini. Ta kwashe da niyyar wai ta ranta ta sayar, kuma sauran sadaki ba a cika ba, 60,000.
To me Ok, ko da an kai auren akwai sauran sadaki wanda ba a da biya ba.
Eh, kuma ba da yadda ta ba an ka yi auren, kuma sannan ba a gaya mini ba sai da an ka abun nan, sai daga baya. Na gane ba a cika ba.
Da ta anshi kayan nashin keke kika bata ko kuma ta je cikin ɗakin ne ta ɗauka?
Ba ni nika bata ba, ita dai ta je ta ɗauka.
Cikin ɗakin?
Eh.
To lokacin za ta ɗauka kayan tana miki wata magana ne?
Ba ta min wata magana, ta dai ce ta yi magana da babanmu, ta ce za ta ɗauki kaya, ni kuma ba abin da na ce mata, kawai ta ɗauka ta tafi.
Amma lokacin ta gaya miki cewa ta yi magana da mahaifinki, a shi mahaifin naki ya miki magana don ko da ke ga tana ɗauka kar ki damu?
Bai gayi mini ba gaskiya.
To ke tambaya cewa, ke tambaye shi cewa kun yi magana da mama akan za ta ɗauki kayana?
Eh, na yi magana da shi, ya ce aro ta yi in damu za ta biya, na ce to ya yi.
To yanzu ga ki a ofishin kare haƙƙin ɗan adam, ƙungiya mai zaman kanta reshen jihar Zamfara. Me kike buƙata?
Abin da nake buƙata kawai, duk inda yake a nemo shi a da niyyar zama aure kawai. Saboda ban son rabuwa da shi.
Kina son mijinki?
Eh.
Lallai matsalar da ke kallo daga ƙila ɓarayin mahaifiyar shi ne.
Eh, kuma sannan abin da ya sama ni damu, ko a gidanmu ban da natsuwa.
Ba ki da?
Natsuwa haka.
To me matsalar da take faruwa a gidanku ta rashin natsuwa?
Saboda ba gidanmu nake kwana ba, wani gida nake kwana.
To me yasa kike kwana wani gida ga gidanku?
Saboda gidanmu ɗaki guda ne, kuma sannan ni ba daidai ba ne in kwanta.
Mahaifiyarki na nan?
Ban da mahaifiya, mahaifiyata ta rasu.
Ta rasu. Ok, mahaifinki ne kawai?
Eh.
Allah sarki. To, Ubangiji Allah ya sa mu dace.
Mm.
A gabatar mana cikakken sunanka.
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara suka yi sani da suna Ɗan Sulaiman Stajin, kuma ni ne shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
A mai girma ciyama, ga wannan yarinya da ta kawo koke a gaban ku cewa an mata aure da wani, duk da kasancewa ba ta so, amma haka ta bi umarnin iyaye ta aminta ta zauna da shi. To bayan an yi auren kuma yanzu tana fuskantar wulaƙanci a gidan, inda yanzu haka mijin ma ya tafiyan shi ya batta, kuma uwan mijin ta ɗauke ta ta mai ta gida, ita ma ta bar garin, ba ci babu sha. Ya ake ganin al'amarin, kuma ya za a biyo mishi domin nema mata 'yancinta, duk da yake ta nuna tana son mijinta?
To, shi bin umarnin iyaye dai wajibi ne, kuma matsalolin da ke faruwa, tsadar rayuwa da kuma babun ta mutane yawa a jihar Zamfara da kuma faɗin Najeriya, abubuwa sun riga sun tattaru kan mutane sun masu yawa. Wani abun za ka ga son zuciya ce, wani abu kuma za ka ga tilas ne, dole ce. So insha Allahu za mu yi ƙoƙari mu gayyato kowane ɓangare, sai mu zo mu zauna mu ga yadda ya kamata a yi don gudun haɗawa cikin halaka. Saboda idan ba a kai ƙarshen wannan matsala ba ko ba a shigo ciki ba, sai ga wasu abubuwa sun bijiro baya waɗanda ba a fata ba a buƙata. Allah shi kiyaye kuma shi kare. Kuma wannan matsala ƙarama ce, ba mai girma ba ce, don mun yi ire-iren su kala daban-daban, kuma an samu maslaha, kuma an cimma matsaya, kuma an samu ci gaba da zaman lahiya mai ɗorewa. Kuma dukkan masu neman mu a wannan ofis suna tuntuɓar mu a Kambar Plaza kusa da Government House a gaban Jari Bola, ko kuma ta number wayar da an ka saba ambatan mu da ita, 08132494755. Muna godiya bisa ga ɗimbin gudunmuwar da mutanen jihar Zamfara da mutanen ƙasashe daban-daban suke ba wannan ofis. Allah ya saka musu da alheri, tun daga mutanen da muke neman matallafi kuma ana samu kuma ana taimakon su, kama daga wanda ake gina ma gidaje daga ƙasashe daban-daban ana turo tallafi yana isowa, da wayanda ake kaiwa asibitota daban-daban, da wayanda ake sayan abinci a kai musu gidajensu. Allah ya saka mu dukkan masu yi da alheri, da masu turo kuɗaɗe ana gina rijiyoyi na sha, na ruwan sha, ana ba mutanen jihar Zamfara agaji. Muna godiya. Wannan wani abu ne da ake riƙa ma gwamnatin jihar Zamfara da kuma gwamnatocin ƙasashe daban-daban, saboda hannu ɗaya bai ɗaukar jimka. Ya kamata masu dukiya ya zama suna da dukiyoyinsu, ba sai a ce koyaushe a tallaka kan gwamnati ba, a ce gwamnati ta yi, saboda su kansu mutanen suna amfana da ita da gwamnatoci da kuma ainihin shugabanni. Assalamu alaikum.
Ƙungiyar kare haƙƙi na ɗan adam Human Rights da ke garin Gusau na yar dole akan bar